Dawawin da suke rawaito alaihi wa alihi wa sallama da wannan suna suke kiranta, duk da je cewa ba a samu wani hadisi ba wanda annabi ya kira ta da wannan suna ko wani sahabi, amma dai abu ne sananne a wajen musulman farko din da sota talak ake kiranta. Tana da wani suna na biyu da Abdullahi ibn Mas'ud yake kiranta Suratul Nisa'il Qusra. Suratul Nisa'il Qusra, wato suratul Nisa'i gajeriya, saboda ya bambance ta da Suratul Nisa'i wato wadda take mai yawa ko, wato ita ce sura ta huɗu ko, shine ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ita suratul Nisa'i wato sananniya. To wannan kuma ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ya kira wata da suratul Nisa'i amma gajeriya. Sura ce madaniya a bisa haduwan malamai, an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 12 a wajen mafiya yawan malamai na garuruwan musulunci. Guraben ayoyinta guda 12 ne. A wajen mutanen Basara su ne suke ci guraben ayoyinta 11 ne. Ita ce sura ta 96 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan da an saukar da suratul Insan, hal ata 'ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sannan aka saukar da wannan sura ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa. Sannan daga bayan an saukar da ita kuma aka saukar da suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Tana da kalmomi 249, tana da harufa 1060 daidai. A wannan sura, kamar yadda muka ce, sura ce madaniya, an saukar da ita a sanin manzon Allah yake zaune a Madina. Shi yasa za ka samu ita wannan sura ta tattauna ne akan hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukuncen shari'a din kuma wanda suke da alaka da halin ma'aurata, miji da mata. Domin sura ce da ta yi bayani akan hukunce-hukuncen saki na aure da yanda ake yin saki na aure, da kuma abin da yake biyo bayan in an yi saki na aure, shine idda da kuma ciyarwa da kuma matsuguni da bayanin shayarwa da bayanin wato hukunce-hukuncen shayarwa da wannan haka daga cikin hukunce-hukunce. Kana iya cewa bayan suratul Baqara babu wata sura da ta yi bayanin hukunce-hukuncen saki irin suratul Talaq. Shi yasa idan za ka yi bayani akan hukunce-hukuncen sakin aure, to daman suratul Baqara da kuma suratul Talaq. Suratul Baqara ta yi bayanin sakin aure bayani mai tsayi. To wannan sura kuma ita kuma sai ta zo da ƙarin bayanai ko kuma da bayanan da ba a yi su a wacce sura ba. Shi yasa littattafan fiqhu da suke bayanin sakin aure, dogaro shine suratul Baqara da kuma suratul Talaq, sai kuma wani abu da ya zo a cikin suratul Nisa'i da wani abu da ya zo a cikin suratul Ahzab. Surori huɗu kenan.
Da farko ita wannan sura ta bara da hukuncin saki, ma'ana yadda ake yin saki na shari'a wanda Allah ya ce a yi, wanda malamai suke kiransa at-talaqus sunni, ma'ana shika wanda yake kan tafarkin koyarwar manzon Allah. Kuma te bayanin saki wanda yake ba a so a yi, shine malamai suke kiransa talaqul bid'i, shine saki da mutane suka kirkiro suke yin sa wanda ya saba wa shari'a, ya saba wa koyarwar manzon Allah. To da abin da ta fara yi kenan, yanda ake yin saki, domin ta umarci muminai da su bi tafarki lokacin da zamantakewa aure ya wuyata, to za a yi saki a bisa larura, domin shi saki na aure ana yin sa ne a bisa larura, amma asali in an yi aure so ake a dawwama, ba a san mutuwar aure, domin mutuwar aure abu ne wanda yake faranta wa shaidani. Babu abin da shaidan yake so a cikin sabo, a cikin ayyuka, ya ga aure ya ɓaci. Kamar yadda mai yiwa in lokaci za mu faɗa hadisai da mazan Allah ba mu labari munnar da shaidan yake yi in an samu rabuwa aure, da kuma abubuwan da yake biyo baya, ko ta gayyara yaya ta ɓangaren miji ko ta ɓangaren mata. Domin hikimar Ubangiji, yaro yana tasowa ne a bisa kulawar mace, kulawar miji da danginsa, da kulawar mace da danginta. Shi yasa mutum yake rayuwa ɗan gata. Amma a san da aka samu rabuwa aure, to ana samun matsala. Shi yasa sakin aure ba abu ne mai kyau ba. To a nan shari'a inda zaka gane cewa ba matasan sakin aure sai da larura, a ciki za mu ji yadda Allah ya bayani a yaushe ma ake yin saki. Ba koyaushe ake yin saki ba. Akwai sanda ba za ka yi saki yanzu ba, ba za ka saki a wani lokaci ba sai wani lokaci. Sannan kuma a ta yaya ake yin sakin? To aya ta bayani shine inda Allah ya bayanin a in za a saki mace, a sake ta a cikin tsarki. Ma'ana tsarki, ba ta al'ada kuma miji bai sadu da ita a cikin wannan tsarkin ba. Shine sharaɗai guda. In an ce tsarki, ma'ana ba ta al'ada, kuma da ta yi al'ada ta yi tsarki, miji bai kusance ta a wannan tsarkin ba. Idan miji ya kusance ta a wannan tsarkin, to ba za a suke wannan lokacin ba. Hakanan idan tana al'ada, ba a yin saki wannan lokacin. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Sannan Allah ta'ala ya fuskantar da bayi, ya kuma kirawo su akan cewa kada ya kasance sun yi gaggawa wurin yin saki, kasi gaggawa wurin yin saki. A ciki bayan an yi saki din, Allah kuma sai ce fa'iza balagana ajalahunna, idan suka kusan ƙare lokacin iddarsu, su kusan ƙare lokacin da aka yanka wa mutum, in ta gama wannan lokaci ta fita daga mulkinsa. Allah ce in wannan lokacin ya kusa, Allah ce fa amsikuhunna, ku dawo da su, bi ma'arufin, da abu wanda yake sananne a shari'a, ko kuma in ba haka ba to fariquhunna, ku rabu da su, su kare idan nan tasu. To wannan magana cewa ku dawo da su ko ku rabu da su, sai aka fara da dawowar, domin ita ake so. Sannan kuma sura sai ta bayani da cewa idan an yi saki to a dinga ƙirga idda din, a kiyaye idda din. To da kiyaye ta ɗin nan akwai hukunce-hukunce na shari'a masu zama a kanta. Na farko, sai ana kiyaye wannan iddar, za a gane dama da Allah ya ba wa namiji ya dawo da mace ya wuce ko bai wuce ba. To in ba a kirgawa akwai matsala. A irin wannan kirgawan ne za a gane idan ba ta fita daga cikin wannan kwanaki ba, ya mutu ko ta mutu, wani zai gaji wani.
A wannan kwanaki ne za a gane da wani abu zai biyo baya, to shari'a ta san hukuncin da za ta yi. To amma in ba a kiyaye wannan lokuta, to ba za a san wannan ba. To haka dole sai an kiyaye. Shine Allah ya ce wa ahsul idda. Sannan Allah kuma ya yi kira da cewa duk wannan hukunce-hukunce da yake kira, da yanda ake saki, da yanda da dokokin saki, da an yi sakin me ya kamata mace ta yi, me ya kamata namijin ya yi, duk da Allah ya bayyana, sai ce wa'annan kuma dokoki ne na Allah. Ma'ana Allah yana kira kada a saba, sai ce tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda kuma ya ƙetare haddodin Allah to ya sani fa ya zalunci kansa, domin Allah ba zai bar shi ba. Saboda haka idan miji ya saba dokokin saki, ya saba ka'idodin saki, to Allah ya ce ya cuci kansa, Allah ba zai bar shi ba, zai ɗanɗana kuɗarsa. Idan ita ma mace ta saba dokokin da Allah ya shimfiɗa mata dan an sake ta, ta ƙibi wa ita mai fushi, to ta cuci kanta. Wannan kuma dokoki shine da yawa yanzu ba ma amfani da shi, kamar ba ma karanta Alkur'ani. Sannan sura kuma ta yi magana akan hukuncin idda. Idan an yi saki din, to yaya idda take? A can suratul Baqara Allah ya yi bayani cewa ita idda in an saki mace to za ta yi tsarki uku. To a wannan sura kuma sai Allah ya bayanin mata guda uku, wadda ba ta yin jini ɗin ballantana a gane saboda yawan shekaru ko shekarunta bai kai ba, to shine za su yi wata 3 bayan an sake su. Sai kuma mace ta gaba ita ce wadda aka sake ta da ciki, tana da juna biyu. To ita mai juna biyu iddata har sai ta haife wannan juna biyu ɗin. Wannan shine abinda wannan hukuncin da wadda ba ta al'ada saboda yawan shekaru ko ƙarancin shekaru, to ga hukuncinta. Haka nan wadda take da juna biyu. Ta gaba wadda ita kuma a suratul Ahzab aka yi bayaninta, shine wadda ita kuma da aka aure ta din ba a ma kusance ta ba, to ita wannan ba ta ma da idda ma. Wannan shine hukunce hukuncen mata guda huɗu nan an sake su. To wannan ayar ce ta yi bayanin wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Sannan a tsakankani inda Allah yake bayanin hukunce-hukuncen shari'a, in yi bayanin wannan hukunci to sai kuma ya maimaita jin tsoron Allah. Wani lokacin kwaɗaitarwa akan a ji tsoron Allah, wani lokacin kuma tsoratarwa in ba abu dokar Allah ba. Shine kamar zaka ji in ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Haka usulumin sura ya tawo. In yayi ce shi kaza kaza kaza, wanda yi tsoron Allah to Allah zai sa masa mafita a dukkanin rayuwarsa. Ma'ana in baka yi tsoron Allah a ciki ba, lalle baka da mafita kenan, zaka shiga uku. Sai ce wa man yattaqillaha amana yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa zunubansa kuma zai girmama ladansa. Yace ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, zai Allah zai sauwake masa al'amuransa na rayuwa. Haka Allah wani usulubi da ita wannan sura ta zo da shi wajen inda Allah yake abin nan. To bayan ta gama wannan hukunce-hukunce, aka yi maganar shayarwa, aka yi maganar matsuguni, sai kuma surar sai ta cika da yin gargaɗi da tsoratarwa ga dukkanin wanda yake keta dokokin Allah. Allah sai ya ba da misali da al'ummomin da suke sun zalunci kansu, sun yi wa Allah tsaurin kai, sun yi tsaurin kai akan dokokin da Allah ya aiko manzanni su zo da shi. Allah ya faɗi irin abin da inda suka Allah ya azabtar da su, mana suka ci kuɗa su ake cewa ko Allah ya kuma sannan Allah ya nuni zuwa ikonsa cewa mai wannan dokokin nan fa Shine fa ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasar bakwai, mai wannan dokokin. To shine Allah da ya fara, kaga ma'ana bayan an baka dokoki, aka baka labarin waɗanda Allah ya halakar da su a duniya, kuma aka baka labarin mai fa duniyan nan shi ke cewa ai wannan dokokin. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. To da fatan Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu, ya ganar da mu saƙon da yake cikin wannan sura, kuma Allah ya ba mu yin iko da abin da Allah yake kiran mu da shi. Allah ya datar da mu akan abin da yake shine daidai a wajen mahaliccinmu, wanda yake ya saba da sunnar manzon da ya aiko mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. قد جعل الله لكل شيء قدرا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، إن الله بالغ أمره، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم قانون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. Sai duri ana biya mar. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. شيء ابن عامر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. قد جعل الله لكل شيء قدرا. آمين. يا أيها النبي مد الجائز كو النبي إذا إمام نافي أنا كرنتاوا النبي، كرنتاوا النبي إذا، wannan sauran ƙura'a kuma annabiyu. An ya karanta annabi, karanta su annabi'u idza, an samu ruwa da hamza guda biyu. Na farko annabi'u zai haifar da madda ko, sannan nabi'u idza ya haifar da alhamza biyu a kalma biyu mabambanta wasali, ta farko marfu'a, ta biyu kuma maksura. A irin wannan guri to ta biyun ake canjawa.
Ko ai mata al-ibdal min jinsil haraka, nabi'u wiza shine da waw wiza, ko ai mata tashili tsakanin alhamza da ya, annabi'u idha idha. Haka Nafi ke karanta, haka Warshi ke karantawa, haka Kaluni ke karantawa. Bambancin su kawai shine wajen annabi, wannan madda ta annabi, Warshi yana yin harka shida kamar da yake shine ka'idarsa, Qalun yana yin harka huɗu kamar da yake shine ka'idarsa. Idza talla lam, Warshi yana iyo lami a taglid, talla la tallaqtum an-nisaa fatalliquhunna, banda shi wannan shi banda shi fatalliqu shi ba ya mata galibi domin kisra ce da shi. Li'iddatihinna wa ahsul idda, wa ahsul idda ko wa ahsul idde a ɗayan fuskokin alul kisa'i. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyuti biyuti. Da musan da Warshu da Abu Am da Hafsu da Abu Jafar da Yaqub suna karantawa buyu buyu, sauran ƙura kuma biyu biyu tihinna. Wala yakhrujna illa ay ya'tina, ay ya'tina tarkul gunna ni Khalaf an Hamza, ay yatina ibdali susu Abu Ja'far da Warshu. Bi fahishatin mubayyina, mubayyina jamhuru, mubayyana Ibn Kasir da Shu'ba mubayyana. Wa tilka hududullah wa man yata'adda, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama, faqad qad faqad, idgham dal a cikin zanu faqad. Wannan shine haka Warshu da Abu Amr da Ibn Amir da Hamza da Ali Sa'id da Khalaf. Faqad ayi idgham dal a cikin za, faqad kama babu dalin a wajen. Zalama Warshi na taglidullah, faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو بمعروف أو بمعروف أو بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر واليوم الآخر واليوم الآخر ومن يتق الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. Habsu kenan, amma amman da Habsu balighun amra, balighu amri mudaf ila mudaf ilayhi, sannan kuma balighun amrahu, amrahu ya zama maf'ulun bihi ko qad ja'ala, qad ja'ala Abu Amr da Hamza da Alif Sa'i da Khalaf da Hisham, qad ja'ala idgham, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Warshi yana yin madda harka huɗu ko harka shida, Khalaf Hamza kuma yana yin sakta bi khulfa ana Khallad qadara. Amin. Tafsirin ne saboda akwai hukunce hukunce, to gobe sai mu kare shi dan kadan ɗin nan, sai mu faɗi hukunce hukuncen, domin sura ce da ayoyin da suke magana akan fiqhu. Allah ya gane da mu. Amin ya rabbi.